Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainul Abidin kashi na ɗaya. Daga zaunen da yake saman wheelchair ya ɗago ido yana kallonta, yana saukar mata da murmushi mai sanyaya zuciya. Ta ɓare masa fuskar nan kamar za ta yi kuka. Amma ni ya zan ba na ce wai idan kana jin wannan abin ba ka dinga addu'a don Allah? Kanshi da yake a karkace ya ƙara juyarwa, yawun bakin nashi suka ƙara gangarowa zuwa saman ƙirjinsa. Da sauri ta sanya tishu ta share masa su, ta wurgar a kwando. Lokaci ɗaya ƙwallon da take ƙoƙarin tarewa ya silalo mata. Da sauri ta sanya bayan hannunta ta ɗauke shi, tana mai kawar da kanta kar ya gani. Wani azababban baƙin ciki ne ya taso mata, ya tokare mata ƙirji zuwa wuya. Da ƙyar ta haɗi wani yawu mai ɗacin gaske sannan ta furta, "Sannu ya Zain, yanzu ina ne yake maka ciwo?" Kasa magana yayi sabida abin da yake ji yana taso masa, yana danne masa maƙoshinsa, da ƙyar yake numfashi ma. Hannunsa ya kai yana shirin maƙure wuyansa, da sauri ta riƙe shi ta soma karanto masa addu'o'in tsari tun yana ƙoƙarin ƙwacewa har ya haƙura, ya lafe. Ta yi masa addu'a kusan minti 15, ko ita gumi take yi, sai da ta ga ya lafe alamun ya shiga duniyar bacci, sannan ta sake shi ta soma kuka wiwi tamkar wata zararriya. Tausayi sosai yayi Zan yake bata, ɗan sarki guda ɗaya. Lamarinsa kullum sai ka ce mai ciwon iska. Ta yi wa sarauniya maganar a masa na gargajiya, amma ta kafe akan haka Allah ya halicce shi. Wane ciwon ne ba shi da magani? Jansa ta yi zuwa cikin ɓangarensa har tsakiyar ɗakinsa, sannan ta kira fadawansa suka kwantar mata da shi. Kallon bafade ɗaya ta yi ta ce da shi, "Na san halin baccinsa ba zai wuce awa 1 ba, bari zan je na dawo. Idan ya farka kafin awa 1, ka aika a kira ni." Tana gama faɗar haka, ta juya ya bi ta da harara. An ba wa yarinyar nan dama da yawa, har su take commanding irin haka? Hararsa take yi sosai. Yanayin kallon da ke idanunta kurin ya isa ya sanya ka sha jinin jikinka. Sadda kanshi ya ƙasa cikin tsoro, bai san ko sai yaushe zai daina tsoronta ba, bai san ko sai yaushe za ta daina shiga rayuwarsa ba. Me ya mata ne wai? A duk faɗin masarautar nan ba shi da abin da ya tsana da gani sama da ita. Ga ta sai ka ce aljana, duk inda ya idanta na kansa. Idan abin da nake fahimta daidai ne, kana nufin ba za ka saba waccan jakar ba kenan? So kake ka nuna min kai kana da taurin kai da kafiya ko? Da can da wa kake amfani ba da 'yar taka ba? Sai yanzu dan ka gama raina min hankali zaka ce wai baka san yadda zaka datse alakar tasu ba? Ɗagowa yayi ran shi ba daɗi, zuciyarsa tamkar za ta fasa ƙirjinsa ta yo waje. Ya ce, "Ke ce kike amfani da ita ba ni ba. Tun faruwar al'amarin nan roƙon meye ban yi miki ba akan ki sake kurwar yaron nan? Ya kamata ki sani ni fa ba yaron ki ba ne. Ba ni da kuma almakashin da zan datse wannan alaƙar. Ke ce kike da shi. Ke da ma kika dasa alaƙar tasu tun suna jinjiraye." Cikin baƙin ciki ta bi shi da kallo. Amma ba haka muka yi da kai ba. Wannan aikin tare muka faro shi, kuma da sanya hannun ƴarka da ita aka yi komai, ko kana so ko baka so. Idan ma so kake lallai sai ka haɗa aure a tsakaninsu, ka sani zan fasa ƙwai, kowa ma ya huta. Yanzu kam idon shi yayi jajir. Ba zan miki uzuri ba, kika sako Ummati cikin maganar nan, ke ce kika tura ta, ke ce zaki warware komai. Yanzu yara sun yi shaƙuwar da ba za su iya rabuwa ba, shine zaki tayar min da hankali? A yamutse ta kalle shi. Da gaske mafarkin haɗa su aure kake kenan? Ka san wallahi tsab zan ɓatar da ummitan in ga ƙarshen iskancinka. Miƙewa yayi daga zaman da yake ya bugi babbar rigarsa. Ga fili ga mai doki, wacce ba ta tsoron Allah kawai. Ya yi ficewarsa. Ko da ya fito hanyar fita gidan ya yi gabaki ɗaya saboda tsananin ɓacin ran da ya tsinci kansa. Tunda ta shigo gidan take kuka, tamkar wadda aka aiko da saƙon mutuwa. Ko hijabin jikinta ta kasa cirewa. Neman waje kawai ta yi gefen mahaifiyarta ta zauna tana sharar hawaye. Kallon Ummati take yi cike da kulawa da tsananin tausayin 'yar tata. Da ƙyar ta sauke goron numfashi ta kai hannunta kafaɗarta. Ta dafa ta soma magana cike da kulawa. Ummati, lokaci yayi da zaki daina zubar da hawayenki.
Domin rashin lafiyar Zainul Abidin zuwa yanzu ya kamata ki fahimci cewar wannan rashin lafiyar tasa daga Allah ce. Allah ne kaɗai zai iya yi masa maganin rashin lafiyar nan tasa, ba wani ɗan adam ba. Face addu'a da zaki yi mishi na samun sauƙi daga Ubangiji, amma kuka babu abin da zai yi miki sai ƙarin baƙin ciki da damuwa da zai sa ki. Kin ji Ummati? Ta ƙarasa magana cike da kulawa. Idanuwanta sun yi jajir saboda kuka, fuskar ta jiƙe da hawaye. Ta juyo ta dubi mahaifiyarta cikin shashshekar kuka. Inna, ki duba ki ga halin da Zainul Abidin yake ciki. Amma mai martaba ya kasa yin wani abu dangane da rashin lafiyar ta ɗan nasa ɗaya tilo namiji. A cewarsa wai rashin lafiyar ya Zainul na asibiti ne, ba na gargajiya ba. Kullum sai dai a ɗauke sa a kai shi asibiti a yi gwaje-gwaje, a tilo magunguna a dawo ba tare da an san takamaiman abin da yake damunsa ba. Yanzu haka inna na baro sa a kwance yana bacci saboda ciwon nasa ya motsa. Da ƙyar na samu bacci ya ɗauke shi. Ta ƙarashe maganar cike da takaici, ta sanya hannu ta share hawayen da yake fuskarta. Tsananin tausayi ya sanya inna kasa magana kusan minti 5. Idanuwanta na kan ‘yar tata tana sauraron sautin kukan da yake fita. Ta lula duniyar tunani. Sallamar da suka ji ce dukansu ya sa suka juya suna kallon hanyar shigowa. Fuskarsa babu walwala ya ƙarasa shigowa cikin gidan inda suke zaune a tabarmar kaba a tsakar gida. Yanayin fuskarsa kaɗai zaka kalla da ƙwayar idanuwansa ka san yana cikin tsananin damuwa. Dukansu hankalinsu na kan shi ganin yanayin nasa ba yadda ya saba shigowa cikin gida ba. Inna ce ta dube shi cike da kulawa ta ce, "Barka da shigowa sarkin dawakai." "Barka," shine abin da ya ce mata a taƙaice. "Ya na ga yanayin naka san ba yadda ka fita ba, ko wani abu ne ya faru?" "Babu komai, kawai dai ranar garin ce yau sai a hankali. Kawo min ruwa in sha." Ya kau da maganar yana mai duban inda Ummati ke zaune, wadda fuskarta ta yi jajir saboda kuka. "Ummati, lafiya na ganki haka? Me ya same ki? Fuskarki kamar kin yi kuka." Hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ne suka sake silalo mata a fuskarta. Ta sa hannu ta goge haɗe da jan hancinta. Cikin sanyin murya irin nata ta soma magana. "Baba, wallahi dama rashin lafiyar yaya Zainul ce yau ma ta ƙara tashi, don yau baka ga abin da yayi ba. Wallahi gwanin ban tausayi baba." Sai da gabansa ya faɗi jin sunan Zainul da ta ambata a bakinta. Amma sai ya dake yana mai ƙara fuskantar ta. "Shine duk kika bi kika tada hankalinki kenan Ummati? Ki kwantar da hankalinki, zai samu sauƙi matuƙar yana shan maganinsa wanda kike basa, insha Allahu zai samu lafiya kamar kowa, kin ji?" Gyaɗa kanta ta yi cikin sanyin jiki, ta buɗe baki da ƙyar ta amsa, "Allah ya sa. Amin innata." Tun da garin Allah ya waye yake kwance a kan gadonsa, wanda sai dai a kwantar sai dai a tayar. Bakinsa yana nan yadda yake kamar kullum a karkace. Miyau na zuba a gefen rigarsa, ya zura wa ƙofar ɗakin idanu. Turo ƙofar da aka yi ne ya sa fadawan da ke ɗakin saurin shiga taitayinsu, haɗe da zubewa ƙasa lokaci ɗaya suna kwasar gaisuwa. "Barka da zuwa ranki ya daɗe, sarauniya Rumana uwar gida a wajen sarki mai martaba." Hannu kawai ta ɗaga musu cike da isa da izza, wanda in dai sarauta ce kallo ɗaya za ka yi ma wadda aka kira da sarauniya ka tabbatar da ta amsa sunanta. Gefen gadonsa ta tsaya tana ƙarewa Zainul Abidin kallo, wanda bai ma san tana yi ba, idan har idanuwanta ba gizo suke yi mata ba. Tabbas ko motsa idanunsa yau baya yi, da alamar ciwon nasa yana kusa. Cike da tausayawa ta sunkuyo daidai fuskarsa tana mai dubansa cike da kulawa. A fili take faɗin, "Allah sarki Zainul, Allah ya baka lafiya kamar kowa kaji? Allah ya yaye maka wannan ciwo naka ya tashi kafaɗarka." Tana maganar ne tana shafa gefen fuskarsa wanda da alamu bai ma san tana yi ba. Ta kai minti 15 cikin ɗakin, da kanta ta ɗago shi, ta jingina shi da jikin gado, ta kai hannunta gefen gadon, ta ɗauko wani farin tawul mai kyau ta shiga share masa miyau da ke zilalowa daga bakinsa. Hannunta ɗaya na kansa tana shafa kansa cike da kulawa. Baiwarta da ke tsaye ta dube ta.
Zuba min breakfast ɗinsa, don da alama bai ci wani abu ba. Da sauri ta juya tebul ɗin da aka jera kulolin abinci, wanda dama nan ne ake ajiye masa abincinsa duk lokacin da aka tashi bashi, sai dai a ɗiba. Ta ɗibo abincin ta zo har ƙasa ta tsugunna ta miƙa mata. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, da sauri Gimbiya Rumana ta juya suka haɗa ido da mai martaba sarki. Gefensa wata mata ce matashiya ke biye da shi, sai fadawa da bayi da ke take musu baya. Murmushi mai martaba ya yi lokacin da yake ƙarasowa gaban gadon na Zainul Abidin. Gimbiya Rumana uwar Zainul Abidin, yau da kanki zaki bashi abincin? Lallai kina ji da wannan yaro naki. Murmushi ta sauke, barka da tashi ranka ya daɗe. Barkanki, ya jikin ɗan naki? Nan da nan fuskarta ta canza, idanuwanta suka kawo ruwa, ta sunkuyar da kai ba tare da ta ce komai ba. Ganin haka ya sa mai martaba girgiza kansa, tausayinta da soyayyarta ya ratsa sassan jikinsa, yadda ta shaƙu da Zainul Abidin take kulawa da shi, komi nasa ita ce, ko ƙyamarsa ba ta yi. Ko don hakan na da nasaba da yadda ta shaƙu da shi tun daga haihuwarsa, kasancewarsa shine ɗa namiji a faɗin masarautar. Tunda ya doso harabar sashinta, gabansa yake tsananin faɗuwa saboda fargabar yadda za su kwashe shi da ita. Da sallamarsa ya shiga babban falon nata, wanda ya kasance nan ne wajen sirrinsu. Babu kowa, baka jin sautin komai sai ƙarar fanka da ke gudu a falon. Gefen kilisa ya nema ya tankwashe kafa, zuciyarsa na harbawa da sauri da sauri. Da ƙyar ya lalubo nutsuwarsa, cike da fargaba ya ce, "Saƙonki ya ishe mun na son ganina, ina fatan dai lafiya kika aika a kira ni." Murmushi ta sauke a fuskarta. Sai yanzu saƙon ya ishe maka kenan, ko ko yanzu ka ga damar zuwa kiran nawa? Sarkin dawaki, ka shiga hankalinka, domin wasa da ni da kake shirin yi tamkar kana wasa da rayuwarka ne. Ina sauraron ki, shine abin da ya ce mata a taƙaice. Sosai ta tsaya, sannan ta nuna wani farin gorar Swan Water da ke gefe ta ce, "Lokaci yayi da za a ba da magani, kuma ka san aikinka, shi ya sa na kira ka domin ka aiwatar da umarnina. Rashin aiwatar da umarnina yana barazana da rayuwarka da ta 'yarka da ka haifa. Idan ban aiwatar maka da komi ba, to hukuncinka zai sauka a kan 'yarka wadda kake tsananin ƙauna. Ka ɗauka ka bata ta kai, domin wa'adin shan maganin nasa yau ne, idan bai sha yau ba, komi zai iya lalacewa. Sannan ina mai sanar maka da cewa idan har baka bata ta bashi ba, zan sani kuma za ka fuskanci hukunci na." Tana ƙarasa maganar bata jira cewarsa ba, ta juya cike da taƙama, fuskar ta ɗauke da murmushin mugunta. A sandare yake a zaune, ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi a wajen, ya rasa dalilin da ya sa wannan matar ta rasa wanda za ta yi amfani da shi wajen cutar da yaron nan sai shi. Sannan abin takaici, ta sa ‘yarsa soyayya da nakasashe wanda babu tabbacin aurensa da ita. Me take nufi da shi ne? Babban tashin hankalinsa bai wuce yadda yanzu ta janye ta canza masa sanin cewar shakuwar ‘yarsa da yaron yana nuna cewar akwai wata alaƙa ta zuciya a tsakaninsu. Tabbas ta saka shi a tsaka mai wuya. Bai san yadda zai yi da fitinanniyar matan nan a tsabibiya ba. Juyawa ya yi ya dubi gorar da ke ajiye a gefe, wadda ita ce zai ɗauka ya kai. Gabansa ya faɗi, wani irin gumi ne kawai ke tsatsafowa a fuskarsa. Ajiyar zuciya ya sauke, ya miƙe jiki a sanyaye, yana mai ɗaga ta sama yana binta da kallo. Ba shi da wani zaɓin da ya wuce aiwatar da umarninta, haka ya juya ya fice. To, mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Zainab nake cewa mu kasance lafiya.